Kashe mana mutane suka yi waye, yau wai su ne za su dawo wai suna neman ƙuri'ar mutanenmu. Su mutanen namu hauka suke yi, ba su da kai.
Kun fi su kishin arewan kenan.
To akwai mai kishin arewa ne a cikin su? Sai mai kishin aljihunsa.
To amma Injiniya Buba, idan an je second round ɗin an dawo, za ku goya baya?
A'a. Wa zai goya mana baya dai ko? Su ai ba sa nan. Wa zai zaɓi wayannan ruɓaɓɓun? Waɗansu suna fitsari a wando, waɗansu ba sa gani. Ba zai zaɓe su.
Fitsari a wando kuma?
Ka tambaya mana. Ai ba mu muka faɗa ba.
Injiniya Buba, siyasa ce dai, ko a ce dan dai ba jam'iyya ɗaya ake ba.
Siyasa, kai ka sani da sharri.
To injiniya, naku dai kuka sani kaɗai.
Namu shine ingantacce, shine mai tausayawa al'umma, shine yayi aka gani. Ai Kwankwaso bai taɓa cewa zan muku kaza ba, a'a, cewa yake na yi kaza a lokacin da nake gwamna ko nake ministan tsaro ko nake kaza ko nake kaza. Saboda haka wannan abin alheri da na yi, ina riƙe da mukaman gwamnati a baya, in yanzu an bani dama zan riɓanya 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 ɗan talaka ya zama wani abu. Ai shine Hausa da yake yi da yaransa.
Shi ya yi kenan, ba zai yi ba ne.
Kwarai da gaske. Su kuma me suka yi? In a cikin waɗanda ake ikirari su fito su faɗi abu ɗaya da suka yi wa al'umma na Najeriya wanda har yanzu ana gani a ƙasa.
An ce wani fa saboda abin alkhairinsa idan ya kyauta su ma ake.
Ina ya samu kuɗin? Don ka tatse ni ka karɓi kuɗi na, an kai ni asibiti ka ce a zuba min ruwa, shi kenan ka yi gwaninta?
To muna godiya, Injiniya Buba.
Yawwa.